Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da kallo yake binta, ya haɗe hannayensa waje ɗaya. Yana nazarin amsar da zai bata don ya mayar mata da raddin maganarta. Wannan ita ce godiyar da za ki min? Ko kuma wannan shi ne kalar naki santin? Ki dai ci a hankali, kada daɗinsa ya ɗebe ki har ki ƙware. Ya gama maganar yana murmushi da lumshe mata idanuwansa. Ɗago da kanta ta yi tana kallonsa. Ta sha jin ana cewa maza suna da saurin tashi da hasala idan mace ta kushe su. Amma ba ta ga hakan ga Abdulmannan ba, domin shi ko alamun jin haushin kalamanta bai yi ba. Balle ya samu wata ƙofar da zai nuna mata ta yi nasara a kansa. Kana so ka ce baka ji haushin abin da na maka ba, ko kuma so kake ka ce baka gane inda na dosa ba? Kafaɗarsa ya ɗaga sannan ya taɓe bakinsa, kin san ni ba na iya rarrabe tsakanin magana mai daɗi da akasinta, musamman idan a bakin mace ta fito, balle kuma matar da ta yi kwana ɗaya tal a gidan mijinta. Ko wata maganarki mai daɗi ce da sanyi a gare kowace maganarki mai daɗi ce da sanyi a gare ni, Hafsat. Bayan haka ba na jin kunnuwana su ji wani abu mai rauni a cikinsa. Ya ƙarasa maganar yana lumshe idanuwansa da kuma kai loma bakinsa yana gyaɗa kai. Abin da mamaki a ce Malam Abdulmannan ne ya girka wannan haɗaɗɗiyar taliyar. To amma idan aka duba cewar girkinsa na farko ga haɗaɗɗiyar amaryarsa ne, wannan abin a jinjina min ne a kuma yi koyi da ni. Ya sake magana yana kurɓar ruwan shayi mai ɗumi, kasancewarsa ma'abocin shan baƙin shayi. Alhamdulillah ala ni'imatihi tatimmus salihat. Ya faɗa yana goge bakinsa da tissue ɗin da ke jikin tebur ɗin. Sannan ya miƙe ya rusuna a daidai kunnuwanta. Mata rahama ne ga mazajensu, Hafsa. Su ne kuma babbar kyautar da Allah kan ba mu a duk tsawon rayuwarmu. A yayin da suka kasance uwaye a gare mu da mataye, sannan masu hidima ga yaranmu, su ɗin ne dai ƙashin bayan al'umma gaba ɗayanta. Ba namiji ne yake zama bangon tsayuwa ga mata kaɗai ba. Asalin kafuwar katangar tana ga matan da suke tafiya a tare da su. Ni kawai Abdul ne a tare da ke. Ba zan iya zame miki wani abu ba, ba tare da kin riƙo ƙafafuwana ba, don na tsaya a kan takuna ba. Sai dai zan ci gaba da shimfiɗa miki daular farin ciki a rayuwar aurenmu har sai kin ce ya ishe ki. Zan zama fitilar da za ta haska gabanki. Zan ba ki dukkanin kulawar da ya kamata har sai kin ji a ranki cewar ni mijin da yake kawo farin ciki ne ga iyalansa. Yana gama faɗar haka ya shige ya bar ta, yana jin idanuwanta na yawo a kansa. Yana fatan idanuwan da ke biye da shi su kasance masu aminci a tare da shi. Akai-akai yake saukar da ajiyar zuciya don ya samarwa da zuciyarsa nutsuwa, domin ba kaɗan ba yake jin rashin daɗin kalaman Hafsat da kuma gwale shin da take. Amma ya danganta hakan da rashin sabo da shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ya tabbata wata rana zai sauya ta. Kai ta jinjina tana ci gaba da cin abincinta. Da a ce ba ta jin yunwa, da babu abin da zai sa ta ci abincin. Sai dai kuma abin da ta yi hakan kamar ya ci bilis a kanta, kamar ya yi nasara ne a kanta. Sai da ta cinye cikin plate ɗin har da ƙari sannan ta kora da ruwan lemo. Tana lumshe idanuwanta saboda jin wata shawara da ta zo mata. A haka ta je ta kunna kallo a tibin da ke falon, abin haushi duk babu wasu tashar da za a kalli 'yan zamani masu gwangwajewa. Daga Sunna TV sai Manara da sauran tashoshin wa'azi. Tashi ta ta shiga ɗakin Abdulmannan. Ta tarar da shi yana sa hula a kansa da farin hirami a wuyansa. Duka kayan jikinsa farare ne. Ya yi kyau ƙwarai. Kamalarsa ta fito rangadadau. Kwarjininsa ya haura shekarunsa. Murmushi ya mata a lokacin da ta ƙaraso ɗakin. Ya aka yi ne, Hafsa? Na ga fuskarki da damuwa. Idonta ta juya ta shiga yawo da ƙwayar cikinta cikin ƙwarewa irin tata. Ina son ganin wani abu na nishaɗin da zai sa na manta da wanda nake zaune ne. Babu komai a gidan nan na farin ciki da mutum zai iya mantawa da abin baƙin cikin da ke damunsa. Ba zan iya zama a cikin wannan rayuwar ta gidadanci ba, Abdul.
Murmushi a lokacin da ya gama jin maganar ta, sannan ya ɗauko mata Alƙur'anin da ke jikin lokar littattafansa. Ya ɗaura mata shi a kan hannunta. Babu wani abin nishaɗin da za ki nema a duniya ba tare da kin same shi a nan ba, Hafsa. Komi da kike son sani na rayuwar jin daɗi da zai shagalar da ke ƙuncin da kike ciki, za ki same shi a nan. Sannan ya juya ya ɗauki turarensa ya fesa da ɗaukar littattafansa ya shige ya bar ta. Na tafi masallaci, daga nan zan tsaya na yi karatu da ɗalibaina. Insha Allahu zuwa yamma zan dawo. Shan gabansa tai tana kallon sa, wanda ya sa shi tsayawa shi ma yana kallon ta. Idanuwanta ta sake shigar da su ciki. Ranar farko na a gidan naka ne za ka fita? Tun 12 ka ce ba za ka dawo ba sai yamma. Idan ka tafi kuma wa zai min abincin ranar? Ka dai san ba ni da lafiya, ƙasusuwana duka ba su dawo daidai ba. Balle na ce zan yi girki. Idonsa ya ware yana kallon ta da mamaki a kan fuskarsa. Yanzu har kina maganar wani abincin bayan ko minti 10 ba ki da cin wani ba. Idonta ta fiddo waje. Ba dai horon yunwa za ka min a gidanka ba, Abdul. Ba dai so kake ka ce kana rukunin ustazan da suke haramta cin abinci ba. Ta ya zan iya jure ɗaukar nauyinka a kaina idan har sau biyu zan na cin abinci a rana? Oh, na gane. So kake ka haramta min cin abinci sau uku saboda kai za ka fita kana ciye-ciyenka a mambari? Ni ba waliyyiya ba ce, Abdul. Idan har ba za ka iya ciyar da ni ba, to ba zan iya ci gaba da zama da kai a gidan nan ba. Ta ƙarasa maganar tun tana juyawa da barin ɗakin. Kamar soko haka ya tsaya yana bin ta da kallo. Bakinsa a buɗe, bai san ta ina zai iya da rikicin Hafsa ba kuma yanzu. Sai dai kafin ya dawo tunanin da yake, ya hango ta janye da jaka tana faman janta. Da sauri ya ajiye littattafansa a tebul ya nufe ta ya riƙe jakar. Ina za ki da wannan uwar jakar kuma, Hafsa? Duniya zan shiga, Abdulmannan. Duniya zan shiga tun kafin ka kashe ni da raina. Dan na san ban isa zuwa gida da sunan yaji ba, gara na je inda ba a san ni ba, a amshi baƙuntata. Don wallahi ba zan zauna da ciwo biyu a kashe ni ba. Baƙin cikin aurenka da kuma horon yunwarka. Haba mana Hafsat, me ya yi zafi? Abin maganar baki kuma? Shi kenan, ki yi haƙuri ki maida jakar. Idan an idar da sallah zan dawo na miki girkin da kike so, kin ji? Ido ta wurga kamar ba za ta juya ba. Ganin hakan ya amshi jakarta ya shige da ita ɗakin nata. Ya riƙo hannunta ya zaunar da ita akan kujerar. Ki yi haƙuri Nuri, ba zan daɗe ba, ana idar da sallah zan dawo. Zan ba su haƙuri yau ɗaya, na san za su min uzuri. Za su yi min uzurin ba su karatu. Insha Allahu zan zo na girka miki abin da kike so. Ko kuma na siyo miki wani mai kyau a gidan abinci. Ya ƙarasa maganar yana kwantar da muryarsa.
Ni Hafsa ce zan ci wani abincin waje, abincin da ban san su waye suka girka ba. Ai gara na shiga duniya na ga wanda suke yi, idan ya so na siya da kaina. Shi kenan, abin bai kai haka ba. Zan dawo sai mu shiga tare, kina gani ina girka miki ma. Idonta ta wurga waje, yanzun na ji batu kam. Daga haka ya fice ya bar gidan. Yana jin ƙafafuwansa kamar ba za su ci gaba da ɗaukarsa ba. Sai da ta ga fitarsa sannan ta kwashe da dariya. Mu je dai zuwa. Da kanka za ka gaji ka sake ni sakarai. Kowa ya faɗa masa duk tijarata zan iya shiga duniya? Na san me zan gani a cikinta. Ta yi magana tana bushewa da dariya. Har ya je sallah ya dawo yana tunanin maganar da suka yi da Hafsa. Yana hango ta janye da jaka a matsayin wadda za ta bar gidansa. Kwana ɗaya tal da yin aure a ce amaryarsa ta shiga duniya. Wannan magana ce da za ta karaɗe duniya ba ma iya garinsu ba. A haka ya ba ma ɗalibansa haƙuri da suke jiran ya ba su karatu. Duk da dama tun farko sun ɗauke masa nauyin karatun nasu har zuwa mako 2. Amma shi ya ce zai iya musu karatu. A cewarsa, aure ba zai hana ya musu karatu ba. Sai ga shi Hafsa ta watsa masa ƙasa a ido. Wannan abun kunya har ina. Kasa jurewa ya yi sai da ya biya ma manyan cikinsu karatu. Sannan ya ce su ɗaura ma wanda suke ƙasa da su. Ƙirjinsa kuwa na ta lugudan bugawa don bai san me zai je ya tarar a gidan ba. Tun daga ƙofar gida ya fara jiyo sautin kiɗa na tashi a cikin gidan. Abin sai ya zame masa wani bambara-kwai. Da sauri ya ƙarasa cikin gidan, tsayawa ya cak kamar majigin da baya aiki domin ganin abin da idanuwansa suke. Hafsa ya gani cikin ƙananun kaya, riga da wando wanda suka ɗame ta. Tana faman tiƙar rawa da juyawa. Gefe guda kuma wasu yara ne maza da mata wanda za su kai su shida, su ma sai tsalle suke da alama suna ƙoƙarin koyon rawar ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya faɗa yana dafe kansa. Kiɗa yau a gidana? Ya faɗa a zuciyarsa da neman inda sautin yake fita. Ya yi sa'a ya hango wata sifika da sautin ke tashi a cikinta. Ƙarasawa ya ɗauke ta.
Bai tsaya duba ta ba ya buga ta da ƙasa, nan take ta yi filla-filla da ita. Sautin kiɗan ya ɗauke. Tuni yaran suka fara rige-rigen ficewa don ba su taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Tabɗijan. MP ɗin nawa ka fasa min? Wallahi sai ka biya ni abata. Ta yi maganar da ƙarfi, jikinta har rawa yake saboda tsananin fitinar da ke cinta. Ki yi duk abin da kike son yi, Hafsa. A gidan nan zan ba ki kowace dama a matsayinki na matar auren da take da cikakken ‘yanci. Amma ba zan yarda ki maida min gida ya koma na ‘yan gala ba. Wannan shi ne kuskure mafi girma da za ki aikata min. Ya ƙarasa maganar da buɗaɗɗiyar muryarsa. Idanuwansa duk sun sauya kala zuwa ja, alamun dai ransa ya kai maƙura wajen ɓaci. He he he, abin dariya malam. Wato nishaɗi a gidanka ya zama kuskure, amma kai baka taɓa tunanin aurena da kai shine mafi girman kuskuren da ka tafka a rayuwarka ba. Bayan rashin cika alƙawarin da kai na cewa za ka dawo ka mana abinci, shi ne ka datse min abin da yake ɗebe min kewata. Ni kam wani laifi na aikata a rayuwata da ƙaddara ta haɗa ni zaman aure da kai? Ta ƙarasa maganar tana dafe kanta da zama a kan kujera. Jikinsa ne ya yi sanyi, ganin hawaye na sauka a kan kyakkyawar fuskarta. Hakan ya sa ya rusuna a kusa da ita. Babu wani abin nishaɗi a wannan rayuwar, Hafsa, face shagala da kuma sawa mu manta abin da ya kawo mu. Duk abin da za ki kira da nishaɗi, matuƙar ba ambaton Allah ba ne a cikinsa, to shagala ce da kuma naƙasu a gare mu. Kina da sani sosai, kin kuma san illar abin da kika aikata. Babu buƙatar da zai sa ki zauna da girmanki da iliminki kina ta tiƙar rawa a gaban yara kamar wata 'yar bori. Ki kama kanki kafin ki samu a girmama ki. Hararsa ta yi daga inda take tana ji kamar ta kwaɗa masa mari. Wato rawar da nake ce ta yi kama da ta 'yan bori. In dai zan yi rawar 'yan bori, na tabbata kai kanka sai na shigo da kai dandalin rawar. Murmushi ya sannan ya fara share mata hawayensa. Ni a tunanina duk wanda yake kaɗa jiki da tsalle da sunan rawa yake, to ina ga rawar bori yake ƙoƙarin kwaikwaya. Bige masa hannunsa ta yi daga kan fuskarsa sannan ta haɗiye hannayenta biyu wajen yin tagumi. Ina ƙoƙarin korar yunwar da ke tare da ni ne. Ina ƙoƙarin samar wa kaina abin da zai sa na manta da wa nake tare da shi ne. Har yanzu da kake zaune a gabana, ban ga alamun za ka bani abincin da zai mantar da hautsинawar da cikina yake ba. Dafe kansa ya yi sannan ya riƙo hannunta, zo mu je, a gabanki zan yi girkin ma yau. Turjewa ta yi sannan ta kalli MP ɗinta, shi ma ya mayar da kallonsa kanta. Ni fa na yi rantsuwa a kan sai ka biya ni. Ta yi maganar tana ƙara haɗe fuskarta. Hannunsa ya zura a aljihunsa ya ɗebo kuɗin da bai san nawa ba ne ya ba ta, ga shi, amma ba na buƙatar wata irinta. Kuɗin ta amsa da dama dai. Ina ga ka yi girkin ba sai ina gani ba, hakan zai fi burge ni a kan a ce a gabana ka yi. Kai ya gyaɗa mata yana murmushi sannan ya shiga kicin ɗin. Ta bi shi da rakiyar harara tana kwanciya a kan doguwar kujerar da ke falon. Daga kwancen da take ta fara jiyo ƙamshin girkin nasa. Ido ta lumshe sannan ta fara haɗiyar yawu. Allah dai ya sa girkin nan ya yi daɗi kamar yadda yake tashin ƙamshi. Tana kwance ta hango shi yana jera kayan abincin a dining sannan ya koma kicin ɗin. Bata san me ya yi ba sai gani ta yi ya sake fitowa ya shige ɗakinsa. Mintuna 10 ta gaji da jiran ya zo ya ce ta taso an gama. Ta miƙe a lokacin da ta ga ya fito sanye da jallabiya a jikinsa. Hakan ya ankarar da ita wanka ya yi. Masha Allah, kin tashi ashe. Ina niyyar na zo na tada ki. Yunwa dai ta tayar da ni. A ce mutum tun abincin safe bai ci komai ba har yanzu wajen ƙarfe 3. Gaskiya ba abu mai wahala da kasada a rayuwa kamar auren riƙaƙƙen ustazu. Ta ƙarasa maganar tana ɗingiza ƙafarta, daɗinta ma dai daga hannu aka fito. Daga hannun aka fito, amma kuma ba irin naka ba Abdu. Domin mu ba a mana iyaka da abin da za mu ci ko sha. Kujera ya ja mata ta zauna sannan ya ɗauko plate ya ajiye a gabanta. A nan ɗin ma ba a miki iyaka da komi ba. Kawai dai lalacinki ne ya sa kika tsaya a sarrafa a baki. Bayan ka farka ni kake kirana da malalaciya, Abdul? Da tunaninka bayan ɗaukar ka da na yi zan amfana wajen cika maka tumbinka da baka damar sake maimaita abin da ka yi, ashe ma kanwa na kawo garin. Dariya ce ta suɓuce masa sai dai bai bari ya yi mai yawa ba, ya yi murmushi ya fara zuba mata farar shinkafa. Sannan ya ɗauko miyar jajjage da naman kaza ya zuba mata. Gaskiya kam bai ci a ce duk wannan abin da ya faru a same ki a gaban tukunya ba. Zai fi dacewa dai ki kasance riƙe da cokali a hannunki. Ya tura mata abincin gabanta.
A ido dai ya yi kyau, farar shinkafa da miyar kaji. Allah ya sa babu ƙarninsu. Ta faɗa tana kaiwa bakinta.
Ido ta lumshe saboda abincin ya mata daɗi sosai. Ta tabbata ko ita bata isa ta yi irin miyar ba, amma saboda rigima ta yamutsa fuska. Shinkafar ta yi tauri da yawa, kamar tafasa ɗaya aka mata aka tsame. Miyar kuma dai babu ɗanɗano mai tashi. Ta yi maganar har a lokacin tana yamutsa fuska. Zuba nasa ya shi ma ya zauna yana ci don ya san neman magana ne kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.